Ana ci gaba da ƙazamin fada a kusa da babban asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza, inda Isra'ila ke cewa ta kashe gwamman mayaƙan Hamas, tare kuma da lalata hanyoyin ƙarƙashin ƙasa. Farar hula dai sun shiga rudani da firgici sakamakon yadda tankokin yaƙi da motoci masu sulke ke kai komo a kusa da manyan asibitocin birnin, inda dubban farar hular ke fakewa. Dr. Sam Abu Sitta likita ne a asibitin Al-Shifa.
Here in Shifa, I'm hearing the shooting and bombardment everywhere.
Ya ce a nan asibitin Al-Shifa muna jin harbe-harbe da mabamai da kuma ƙarar bama-bamai babu ƙaƙƙautawa. Lamari ne mai tada hankali. Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙi kan asibitocin da ke Gaza inda farar hula ke fakewa. Can a asibitin Al-Nasir ma fararen hula ɗauke da farar tuta da ke ƙoƙarin ficewa daga ciki. Sojin Isra'ila sun far musu da harbe-harbe. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce dole ne Isra'ila ta daina kashe jarirai da mata da tsofaffi a Gaza. A wata hira da BBC, Mr. Macron ɗin ya ce duk da ya yi Allah wadai da ayyukan Hamas, to amma kuma hakan ba zai hana shi nanata Isra'ila na da 'yancin kare kanta ba. Sai dai ya ce Isra'ilar ba ta da wani dalili ko damar kashe farar hula.
We do recognize the right to protect themselves. We do urge them.
Ya ce mun amince suna da 'yancin kare kansu, amma mun buƙaci su dakatar da bama-baman da suke jefawa. Waɗanda lamarin ke shafa dai jarirai ne da yara ƙanana da kuma mata masu rauni. Firaminista Benjamin Netanyahu dai ya ce shugabannin duniya ya kamata su yi Allah wadai da Hamas ba ƙasarsa ba, saboda wata rana Hamas ɗin ka iya afkawa Amurka da Faransa ko ma wasu ƙasashen duniyar. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Larabawa da shugabannin musulmai daga sassa daban-daban na duniya na taro a ƙasar Saudiya, inda batun yaƙin Isra'ila da Hamas ɗin zai zama sahun gaba a tattaunawarsu. An dai haɗe tarukan koli na ƙasashen Gabas ta Tsakiya da na ƙungiyar ƙasashe musulmai wuri guda domin mai da martani kan halin da ake ciki a Gaza. Kafar yaɗa labaran Saudiya dai ta ce ƙasashen Larabawan sun cimma matsayar buƙatar a gaggauta dakatar da buɗe wuta da kuma sai kuma sannan kuma kada a amince da wata yarjejeniya da za ta raba Gaza da Falasɗinawa a yamma da gaɓar kogin Jordan. Lauyan magajin birnin New York na Amurka Eric Adams ya tabbatar jami'an hukumar FBI sun karɓe kayan latironi daga wurinsa a farkon makon nan. Lauyan ya ce Mr. Adams na baiwa jami'an tsaron haɗin kai, kuma kawo yanzu babu wani laifi da ake tuhumarsa da aikatawa. FBI ɗin da sun buƙaci kayan ne kwanaki bayan sun kai samame gidan babban mai kula da kamfe ɗinsa da kuma tara kuɗi Brian Sugg. Jaridar New York Times kuma ta rawaito cewa hukumomi na gudanar da bincike ne kan maƙarƙashiyar ɓoye wa gwamnatin Turkiyya kuɗaɗe, tare kuma da fakewa da na zaɓe ne a lokacin yaƙin neman zaɓen Mr. Adams a shekarar 2021. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce dole ne Isra'ila ta daina kashe ƙananan yara da mata da kuma tsofaffi a Gaza. Da yake hira da BBC, Mr. Macron ɗin ya ce duk da cewa yana Allah wadai da ayyukan Hamas, to amma yana sane da 'yancin Isra'ila na kare kanta. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A wasu tattaunawa da BBC a fadarsa, Mr. Macron ya ce babu wani dalili da zai sa a riƙa jefa bama-bamai a kan fararen hula a Gazar. Yana mai cewa ita ma Isra'ilan za ta amfana idan aka tsagaita wuta. Ya ce yana sane da cewa Isra'ila tana da 'yancin kare kanta, sannan ya kira gare ta ta gaggauta tsagaita buɗe wutar.
We do recognize the right to protect themselves. We do urge them to stop this bombing. And it's not time to look at responsibilities and so on.
Ya ce muna sane cewa suna da 'yancin kare kansu, amma muna kira gare su da su daina kai harin bama-bamai a yankin. Yanzu ba lokaci ba ne na nuna yatsa ga juna, dole ne a bullo da hanyoyin sulhu wajen dawo da alaƙa tsakanin abokai. Gashi yanzu ana ruwan bama-bamai a kan jarirai da mata da kuma tsofaffi. Babu wata hujjar yin hakan, don haka muke kira ga Isra'ila ta gaggauta tsagaita
I'm a head of state. I want efficiency. I think now it's time for a ceasefire.
Sai dai a martanin da ya mayar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce kamata ya yi shugabannin duniya su rinka yin Allah wadai da Hamas. Don kuwa idan aka zira ido, wata rana tana iya kai hari a biranen Paris ko New York. Shugaban Faransan dai ya ce yana fatan shugabannin duniya, ciki har da Amurka da Birtaniya, za su haɗa ƙarfi don ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To bari mu nufo Najeriya, inda a yau ne ake gudanar da zaɓen gwamnan jihar Kogi da ke arewa maso tsakiyar ƙasar. Hukumar zaɓe dai ta ce za a fara kaɗa ƙuri'ar ne ƙarfe 8:30 na safiya zuwa ƙarfe 2:30 na rana. 'Yan takara 18 ne dai za su fafata da juna, sai dai kuma fafatawar za ta yi zafi ne tsakanin ɗan takarar jam'iyyar siyasar APC mai mulki da abokan hamayyarsa da ke PDP da kuma SDP. Daga Lokoja ga rahoton Raliya Zubairu.
Hukumar zaɓen ta ce za a fara buɗe rumfunan zaɓen ne da misalin ƙarfe 7 zuwa 7:30 na safe, yayin da za a rufe rumfunan zaɓen ƙarfe 2:30 na rana. Halliru Haruna Sule shine mai magana da yawun hukumar zaɓe a jihar Kogin.
A yanzu da muke magana da ke, mun riga mun gama rabar da kayan zaɓe wanda muke kira sensitive materials, wato ballot papers da result sheets. Mun riga mun tura zuwa ƙananan hukumomi. Yanzu da muke magana da ke, electoral officers ɗinmu a ƙananan hukumomi su ma suna kan rabar da kayan zuwa RAC centers ɗinmu. Zaɓe za a fara ƙarfe 8:30 na safe kuma a gama ƙarfe 2:30 na yamma na rana. Amma kuma duk wanda yake layi kafin ƙarfe 2:30 za a bar shi ya kaɗa kuri'ansa ko da zai kai ƙarfe 3 ne ko 4 na yamma.
Ita kuwa rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta tsaurara matakan tsaro domin tabbatar da cewa zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana. Ta kuma ce ta bullo da wasu sabbin tsare-tsare. DIG Abu Ahmadu Sani shine shugaban sashen kula da tattara bayanan sirri na rundunar 'yan sandan Najeriya da aka turo daga Abuja domin ya jagoranci aikin tabbatar da tsaro a wannan zaɓe.
A zaɓukan da suka gabata, kwamishinan 'yan sanda akan tura shi da sassa wanda suke kamar na senator, wato senatorial district da ake tura. Amma wanga karon kwamishinan 'yan sanda an bai da shi a matsayin kamar area commander wanda yake kula da kwanan kuma biyu ko uku a wasu sassa ma na wannan jihar. Area commander kai yana kula da karamar hukuma guda ne. To duk wannan an yi ne saboda a ga cewar an samu kyakkyawan tsaro kuma an samu kyakkyawan kula da su kansu ma'aikatanmu wanda suke kula da harkokin tabbatar da tsaro a wannan wurin, saboda su mai da hankali ga abin da aka ce su yi na tabbatar da kwanciyar hankali da kuma ba da dama da kowane wanda ya cancanta ya kada kuri'a ya je wannan wurin ya kada kuri'arsa ba tare da an samu matsala ba. Sannan kuma akwai waɗanda muka tare da wajen tabbatar da tsaron su kansu ma'aikatan hukumar zaɓe da kayayyakinsu da gudanar da zaɓe da kuma su kansu waɗanda za su kada kuri'a a wannan wurin.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kuma ce ta takaita zirga-zirgar mutane daga ƙarfe 12 daren jiya har zuwa ƙarfe 6 na yammacin yau. Ta kuma ƙara da cewa ta hana jami'anta yi wa manyan jami'an gwamnati rakiya zuwa rumfunan zaɓe da ke mazaɓarsu, kamar yadda DIG Abu Ahmadu Sani ya bayyana.
Muna kira da babbar murya ga duk wani shugaba, ɗan siyasa ko ɗan kasuwa ko wani mai riƙe da wani mataki ko ofis na gwamnati ko da wasu kungiyoyi wanda ke tafiya da ainihin jami'an tsaro. To a ranar zaɓe ba mu buƙatar mu ga wani ɗan sanda ko wani jami'in tsaro ya bai rakiya zuwa wajen kada kuri'arsa in ba ainihin wadda dama aikinsu ba ne su tabbatar da tsaro na harkar wannan zaɓen.
Jam'iyyun siyasa 18 ne suka tsaida 'yan takara a wannan zaɓe. Amma ana ganin fafatawar za ta yi zafi ne tsakanin ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki Ahmed Usman Ododo da kuma ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta PDP Dino Melaye da ɗan takarar jam'iyyar SDP Muri Ajaka. Raliya Zubairu, BBC Hausa, daga Lokoja a jihar Kogin Najeriya.
To can kuma a jihar Bayelsa da ke Najeriya, hukumar zaɓe ce ta fitar da wata sanarwa inda ta tabbatar da haɗarin da wani jirgin ruwa ya yi lokacin da yake jigilar jami'anta zuwa rumfar zaɓe ta 17 a Koluama a ƙaramar hukumar Ijaw ta Kudu. Shugaban sashen wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a na hukumar INEC a jihar Bayelsa, Wilfred O. Ofada, ya ce an ceto dukkan jami'ai 12 da ke cikin jirgin, amma kuma akwai kayan aikin zaɓe da suka ɓace biyo bayan haɗarin, waɗanda suka haɗa da takardar rubuta sakamakon zaɓe.
Women's active participation and leadership at all levels is essential to building an inclusive, responsive and accountable armed forces.
Mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya kenan, Amina Mohammed, ke cewar shigar mata cikin gwagwarmaya a matakai daban-daban zai taimaka.